Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma kowa ya tashi lafiya. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana wa fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamukal karim bil haqqi rabbul arshil azim. Allahumma nawwir qalbi wa shrah li sadri wa dallik bi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wa la hawla wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. Yan uwa, kun ji mu kwana biyu shiru. To, yanayin da ayyuka ne da kuma shauransu, insha Allah. Amma kamar yadda muke muku alƙawari, duk kowane lokacin muka samu za mu na sake muku abubuwa akan wannan tashar tamu da yardar Ubangiji, insha Allah. Inda kuma ana bibiyar tamu, insha Allah za a dinga samun abubuwan da ake buƙata in Allah ya yarda, da yardar Ubangiji. Yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai wato mai girma, kuma insha Allah wanda in dai har aka yi amfani da wannan sirri mai girma, za a ji daɗinsa in Allah ya so ya yarda, 'yan uwa. Sosai fa in Allah ya so ya yarda. Wannan sirri ne mujarrabin wanda ba kokwanto a cikinsa. In dai har an yi ɗin, an yi kuma yadda ya dace ɗin, to da yardar Ubangiji za a samu nasara in Allah ya so ya yarda. To, wannan sirri dai ana yin sa ne kamar haka. Wato kamar yadda kuka ga wannan layu ana yin sa, wannan layu ana yin sa ne, layu za a yi su ƙwaya uku. Ga su nan kuma da baƙar takarda ake yi. Baƙar takarda ce ake yin rubutun da ita. Kamar yadda kuka gani za a yi su ƙwaya ukun nan, sai kuma a samu ko tagulla ko kuma azurfa. Za a wato irin wannan azurfar, irin azurfar nan ne ta da, ba wai mai ado-ado ba haka, azurfa ce haka normal ake amfani da ita. To, insha Allahu kowace laya dai wato za a rubuta mata kun fayakun. In aka yi bismillah za a rubuta kun fayakun da yardar Ubangiji insha Allahu. Kowace laya guda uku kenan za a rubuta mata. To amma a baƙar takarda ake yi, kuma ba a yin rubutu da biro. Ana yawan tambayar wai ana rubutu da biro, ba a yin rubutu da biro, sai dai da tawada ake yin wannan rubutu. In aka yi su haka, to za a samu tagullan nan ko azurfa sai a laya su haka. To wannan dai gaskiya wato wannan sirri ne mujarrabin na abun nan. Insha Allah sirri ne mujarrabin wato na saɓani. Insha Allahu kawai za ka sa a jikinka ne in dai saɓani kun yi ta yin saɓani da mutane da yardar Ubangiji.